Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙanin mijina. Babi na biyu. Wani matashin saurayi ne na hango da ba zai wuce kimanin shekaru 27 ba. Kwance a kan gadonsa na alfarma da ya sha ado da white bedsheet. Kwance yake amma da ka hango shi ka san yana cikin hutu da jin daɗin rayuwa. Idanuwansa ne suka kaɗa suka yi jajir, ya lumshe idanuwansa kamar mai bacci. Hannunsa saman cikinsa. Sai furzar da iskar bakinsa yake yi yana cewa, "Oh shit." Yana dukan gado wayarsa ya lalubo ya kiran namba, sai na ga an rubuta Big Bro. Bugu ɗaya zuwa biyu sai aka ɗauki wayar. Cikin murna wanda aka kira ya fara magana, amma jin yanayin ƙanin nasa ya sa a take shi ma ya sauya. Fahad kenan, ɗa ga Alhaji Adam, ƙane a gun Hisham. Tun da Hisham ya ji yanayin maganar ƙanin nasa ya san ba lafiya ba. Sake tambayar sa ya yi a karo na biyu ya ce, "Fahad, mai yake damun ka ne? Na ji muryarka wani iri, ba kamar yacce na saba jin ka ba." In ji cewar Hisham da yake maƙale da waya a kunnensa. Gyaran murya Fahad ya yi kana ya ce, "Bro, aure nake so, don Allah bro ka roƙa mana Abba ya bar ni na yi aure a yanzu. Wallahi ni kaɗai na san irin wahalar da nake fama da ita. Na yi haƙuri iya haƙuri kuma na yi karatun da Abba yake so na yi, ga shi har ina shekarar ƙarshe. Wallahi bro, idan har ba za a yi mana aure ba to ina mai tabbatar muku da cewa na yi kusan ja muku." Bai ƙarasa abin da zai faɗa ba Hisham ya yi saurin daka masa tsawa ya ɗaga masa hannu. Sai ka ce yana ganinsa. Duk abin da suke ji Zulaihat na gani kuma tana ji. A take ta ji tausayin Fahad ya kama ta. Ta san irin azabar da damuwar da yake ji tunda ita ma tana fama da nata. Hisham ne ya fara magana a zafafe ya ce, "To bari ka ji. Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni, kai da aure ba yanzu ba, idan za ka cire tunanin aure a zuciyarka ka cire saboda ba wanda zai yi maka aure a yanzu kana ƙanƙanin yaro da kai. Yanzu kai ko kunya ma ba ka ji ba da ka zo da wani zancen aure." Nisawa ya kana ya ci gaba da cewa, "Kai har wani feelings kake da shi, ɗan ƙaramin yaro da kai. Idan za ka cire wannan shirmen banzar ka cire ka kama aikin da ke gabanka. Saboda auren ma ba wani daɗi ne da shi ba, kwana 2 za ka yi zama da macen ya ishe ka, saboda bala'in jaraba da Allah ya yi mata. Kuma ni ba wani Abba da zan gaya wa, idan ka matsu ka kira shi da kanka." Jin shirun ya yi yawa ya sa Hisham duba wayarsa. Ashe tun da ya fara magana Fahad ya katse wayarsa ya bar shi yana surutun banza. Ba ƙaramin haushi Hisham ya ji ba. Da har ya yi tunanin ya kira shi ya ci masa mutunci, sai kuma wata zuciyar ta ce ƙyale shi. Kana zaune zai sake kiran ka da neman alfarma. Murmushin mugunta Hisham ya yi saboda har ya gama ƙulla muguntar da zai yi wa Fahad, wacce zai yi da na sanin abin da ya aikata masa a yau. Mai da dubansa ya ga Zulaihat da ta tsare shi da ido tun da ya fara waya. "Ke miye naki na zuwa ki tsare ni da ido, kin ga ina magana da ɗan uwana don kawai tsabar gulma da munafurci ko?" Ya ƙarasa zancen cikin ɓacin rai. Saurin girgiza masa kai ta yi ta ce, "Sorry please. Ina so ne in ce wani abu a kan wannan. Ya kamata a yanzu ka san meye ɗan adam, kowane ɗan adam da kake gani mace ko namiji Allah ya halicci kowanne da sha'awa a cikin jininsa. A ittifaƙin malamai ma sun shaida mana cewa maza sun fi mata yawan jin sha'awa sosai. Don Allah Hisham kada ka cutar da ɗan uwanka, kamar yacce kake cutar da." Cikin ɓacin rai Hisham ya daka mata tsawa bai ma jira ta ƙarasa abin da take faɗa ba. Cikin ƙunar zuciya ya ce, "Ki rufe min bakinki stupid kawai. Sannu malama, na ce sannu malama. Yanzu har ke kin iya wa'azin da za ki zaunar da ni kina gaya min akan abin da na sani tun kafin a haife ki? To bari ki ji, ni ba jahili ba ne, na san duk abin da nake yi. Sannan insha Allah karatun da iyayenmu suka koyar da mu naki iyayen ba su koyar da ke hakan ba. Don haka wannan shi ne last warning da zan ba ki, idan kika ƙara ganin ina magana da ɗan uwana kika sake kira kika saka min baki, to wallahi duk abin da ya biyo baya ke kika ja." A matuƙar harzuƙe yake magana jikinsa sai famar ɓari yake. Wasu hawaye ne masu zafi suka fara fita daga idanuwan Zulaihat. Sosai ta ji zafin kalaman da Hisham ya faɗa akan cewar ilimin da iyayensu suka nema masu ita nata iyayen ba su yi mata ba. Ba ƙaramin zafi furucin ya mata ba. Dogon tsaki Hisham ya ja ya tashi ya bar mata ɗakin. A ranar bai kwana a gida ba, haka ta kwana cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Ƙwanƙwasa ƙofar falo ta ji ya sa ta yi saurin tashi tsaye don ta ga ko waye ke bugawa.
Ƙawarta ce Ihsan ta hango, saurin buɗe ƙofar falon Zulaihat ta yi. Tana goge ƙwallar da ke fuskarta, tana buɗewa suka runguma juna. Sosai suka yi murnar ganin juna. Wani kallo Ihsan ta fara bin Zulaihat da shi ganin gaba ɗaya ta sauya mata, ta yi baƙi har da 'yar rama. "Me ya faru da ke ne?" In ji cewar Ihsan da ke bin Zulaihat da kallo na ban mamaki. Murmushi Zulaihat ta yi ta kama hannun Ihsan kana ta ce, "Zo mu zauna ƙawata, ki sha ruwa, za ki ji komai insha Allah. Na dai san ba zai wuce matsalar ki ke da Hisham ba. Ni wallahi na ɗauka kun yi solving ɗin matsalolin nan tuntuni. Na ba ki shawara amma kika ƙi ɗauka ƙawata. Ki kwantar da hankalinki ƙawata, sha ruwa ki ji sanyi, ai yanzu mafita nake nema," Zulaihat ta ce. "Mafita ɗaya ce, ki ɗauki shawarar da na baki a baya. Ki zo na haɗa ki da Alhajin nan, wallahi akwai biyan buƙata kuma ga shi yana sake dala. Kawai ki amince yanzu na kira shi, aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Zai shayar da ke zumar da baki taɓa shan irin ta ba. Za ki tabbatar da cewar Hisham kawai ya rako maza ne a duniya. Sannan duk abin da kike so Alhaji zai saya miki, wallahi kawai ki amince yanzu na kira shi. Ki ga aiki da cikawa ƙawata." Tagumi Zulaihat ta yi ta kasa kunne tana sauraron Ihsan. Sai da ta bari ta gama tsara zancenta sai ka ce tsohuwar mabaraciya kana ta ce, "Wa'iyazu billah, me kike gaya min ne Aisha? Tun baya ba mun yi magana a kan hakan ba, na gaya miki. In dai har sai na je na yi zina sannan zan sami biyan buƙata, to wallahi na fi son na mutu da sha'awar. Tun ina budurwa ban aikata zina ba sai a yanzu bayan na yi aure." Wasu hawaye ne masu zafi suka fito mata. Nisawa ta yi kana ta ci gaba da cewa, "Kin san girman laifin wanda ya aikata zina yana da aure Aisha? Tabbas na san ina fama da matsananciyar damuwa wacce a yanzu na san komai zai iya faruwa a kaina. Amma wallahi ba na fatar na aikata zina. Don haka don Allah don Annabi daga yau sai yau kar ki ƙara zo mana da kalar wannan zancen, ba na so kin ji." Wani tsaki Ihsan ta ja. "Dama ai ke kullum maganar ki ɗaya ce, ga ki ga Hisham ɗin, ki zauna har ya kashe ki da baƙin ciki. Kin gan ni nan, shi ya sa wallahi na ce ni ba zan yi aure a yanzu ba. Sai na gama cin duniyata da tsinke. Ba yadda za a yi na yi aure yanzu namiji ya zo yana gana mana azaba. Don haka ni kin ga tafiyata. Kina da namba na, ranar da duk kika gama yanke shawarar ki kira ni, ni kuma zan taimaka miki." Juyawa Ihsan ta yi ta bar falon ba ta ma jira me Zulaihat za ta ce mata ba, ta yi tafiyarta. Girgiza kai Zulaihat ta yi kana ta ce, "Allah ya shirye ki ƙawata." Kicin ta shiga ta haɗa musu abinci mai ɗan sauƙi, tana gamawa ta fito ɗaki. Ta wuce kai tsaye. Ta shiga banɗaki ta yi wanka ta saka riga da wando. Sun bala'in kama ta, ta gyara gashin kanta da yake yau Jannat ta je gidan kakanninta, ta je yi masu hutun ƙarshen mako. Tana gamawa ta fito falo ta saka abinci ta ci. Kana ta koma kan kujera ta kunna talabijin ta fara kallo. Tana cikin kallo ne ta ji motar Hisham ya shigo. Saurin miƙewa tsaye ta yi ta gyara rigarta ta bultso dukiyar Fulaninta suka wani firfito waje. Zama ta yi saitin ƙofar falon kamar mai yin wani abu, tana jin ya turo ƙofar ta yi saurin miƙewa tsaye ta fara tafiya cike da rangwaɗa. "Oyoyo darling." Rungume shi ta yi tsam a jikinta ta ɗan sumbace shi a kumatu. Wani sihirtaccen daɗi ne Hisham ya ji ya kama shi. Bai san lokacin da shi ma ya ƙara rungume ta ba, ya saita fuskarsu suna fuskantar juna. Sumbatar ta Hisham ya fara, sosai yake tsotsar leɓenta yana tura harshensa cikin bakinta, yana tsotsar harshenta. Zura hannunsa ya yi ta bayan rigarta ya fara zuge mata mazugin riga. Da sauri Zulaihat ta janye jikinta daga rungumar da ya mata, ta wani zaro ido waje tana cewa, "Malam ya da haka, meye haɗinka da ni da har za ka cire mani riga, ko so kake yi ka yi min fyaɗe?" Sai a lokacin Hisham ya dawo hayyacinsa. Abin da ya so ya aikata ya fara dawo masa. Wurga mata harara ya yi tare da tsaki ya tofar da yawun bakinsa ya yi hayewarsa sama, ya bar ta a nan. Murmushin mugunta Zulaihat ta yi tare da dariyar mugunta. "Ba dai ni ba, yanzu muka fara wasan." A gefen zuciyarta ɗaya kuwa cewa take yi, wayyo ni Zulaihat, da ma ban hana shi ba. Ga shi yanzu ya gama tayar mani da tsimina, ya zan yi? Wani tunani na ga ta yi a zuciyarta, wanda ban san na maye ba, sai gani na yi ta kwashe da dariya ta ce, "Allah ya kai mu dare lafiya." Ko me take nufi da hakan oho. Hisham kuwa yana shiga ɗaki ya cire kayan jikinsa ya ɗaura towel ya faɗa banɗaki. Sai da ya kusan minti 30 a banɗaki bai fito ba. Murɗe ƙofar banɗakin da aka yi ne ya tabbatar da Zulaihat ce. Fitowa zai yi ta yi saurin jan rigarta ya zube ƙasa. Ta dawo tsirara haihuwar uwarta, ba komai a jikinta. Hisham kuwa da fitowarsa kenan ya ido huɗu da ita ruɗewa ya yi.
Tun daga ƙafafuwansa har gangar jikinsa kasa ɗaukarsa suka yi, zuba mata idanuwansa ya yi. Ita kuwa Zulaihat sai wani cije leɓe take yi. Ta fara tafiya a hankali har ta kawo gare sa. Ido cikin ido suke kallon juna. A take idanun Hisham suka kaɗa suka yi jajir kamar jan gauta. Wani mayen sha'awarta ne ya taso masa. Saka hannu Zulaihat ta yi ta zare towel ɗin da ke ƙugunsa ta wurgar a gefe. Bai ankara ba sai ji ya yi ta rungume shi. Wani nishi Hisham ya saki, jan hannunsa Zulaihat ta yi sai kan gado. Ta kwantar da shi ita ma ta hau kan gadon sai kallo yake bin ta da shi, ya kasa taɓuka komai. Kwantowa ta yi ta saita dukiyar fulaninta a bakinsa. Ai kuwa cikin ruɗewa da rashin sani sai jin saukar lafiyayyun mari guda biyu a fuskarta a lokaci ɗaya. Cikin razana ta ƙwalla ƙara, saurin tashi daga jikinsa ta yi, ta faɗa ɗayan gefen dafe da kuncinta. Hisham kuwa tashi ya yi tsaye ya ɗaura towel ɗinsa ya dawo gefen da take tsaye. Ya tsaya dab da ita ya fara nuna ta da ɗan yatsa. Cikin ɓacin rai ya fara magana. Tabbas yau kin ƙara tabbatar mana da ke wace ce. Ashe mace za ta iya yi wa namiji fyaɗe ban sani ba. Tabbas Zulaihat yau kin nuna mana tsantsar rashin kunyar da kike tattare da ita. Nisawa ya kana ya ci gaba da cewa, shin shi sex abinci ne da za a ce kullum sai an yi? Wai ke wacce irin jarababbiya ce haka don Allah? To ni bara ki ji, ni ba ɗan iska ba ne da zan zauna kullum cikin having sex da mace, tunda ba shi kaɗai ne ban yi ba. Kuma wallahi kin ji na rantse ko da wasa kika sake kika ƙara yi min abin da kika yi mana a yanzu sai na sassaɓa maki. Banza kawai jarababbiya. Dogon tsaki Hisham ya ja ya juya ya bar ta a nan a tsaye. Rushewa da kuka Zulaihat ta yi ta faɗa kan gado sai murje-murje take yi. Shi kuwa Hisham ko a jikinsa. Shafa mansa kawai yake yi kamar ba shi ne yanzu ya gama masifa ba. Miƙewa tsaye Zulaihat ta yi ta nufi gabansa gadan-gadan, ba tsoro ko fargaba a zuciyarta. Riƙe hannunsa ta yi ta juyo da fuskar shi suna fuskantar juna. Ta fara magana cikin ɓacin rai. Ka sake ni Hisham, na ce ka sake ni. Idan duniya da mutanen da ke cikinta sun sauya ni ba zan taɓa sauyawa ba. Hisham, babu abin da ke cikin aurenka illa bala'i da tsantsar ƙunci da baƙin ciki. Tun da na aure ka nake fuskantar barazana da baƙin ciki a cikin zuciyata. Na yarda aurena da kai muƙaddari ne daga Allah. Don Allah don Annabi Hisham ka sake ni na roƙe ka. Na gaji da wannan bala'in auren naka. Kana neman ka jefa ni a cikin wani mummunan halin da ko a mafarki ban taɓa irinsa ba. Tabbas ni na san ina da matuƙar sha'awa wacce idan har ban samu mai magance mani ita ba, zan iya faɗawa cikin wani hali. Ɗan shiru ta yi kana ta ƙara fashewa da wani mugun kuka, har da majina kana ta ci gaba da cewa, don Allah Yaya Hisham, ka gaya min meye dalilin ka na rashin kusantata da ba ka yi? Ko na yi maka wani laifi ne wanda ni ban sani ba? Don Allah ka gaya min Hisham. Hisham da ke tsaye tun lokacin da ta fara magana ƙala bai ce mata ba. Tabbas har ga Allah yau ya ji tausayinta. Kuma shi kanshi ya san yana azabtar da ita. Amma ya aka iya haka tasa ƙaddarar ta zo. Zuba mata manyan idanuwansa masu ɗaga hankali ya yi kana ya ce, kin gama? Gwiwoyinta ta sauke ƙasa ta kama ƙafafuwansa ta rungume ta ci gaba da rera masa kuka. Wani dattijo na hango wanda ba zai wuce kimanin shekaru 65 ba. Yana zaune kan kujera irin ta sarauta. Ya ɗaura ƙafar shi ɗaya kan ɗaya sai masifa yake yi. Hajiya Zainab wacce suke kira da Amma sai haƙuri take ba shi, amma sai ƙara masifa yake yi kamar ba shi ake ba wa haƙurin ba. Alhaji Adam Ishaya kenan mahaifi ga Hisham da kuma Fahad. Su kaɗai ne 'ya'ya da Allah ya ba su a duniya. Matarsa ɗaya ita ce Hajiya Zainab mahaifiyarsu. Sun yi auren soyayya tun yarinta har Allah ya azurta su da haihuwar yara biyu a duniya, Hisham da Fahad, wanda Hisham shi ne babba sannan Fahad kuma auta. Sosai Alhaji Adam Ishaya da Hajiya Zainab suke nuna wa yaransu so da ƙauna, musamman Alhaji Adam Ishaya, wanda ko faɗa ba ya bari ana yi masu. Duk da son da suke yi masu amma bai hana suka ba su tarbiyya ba, kuma suka nema masu ilimi na addini da na boko ba. Alhamdulillahi, har suka kawo matakin da suke a yanzu. Haƙuri Hajiya Zainab take ta ba wa Alhaji Adam tare da lallashinsa kamar ƙaramin yaro da cewar, don Allah Alhaji ka yi haƙuri, ya kamata a yanzu ka sassauta wa yaron nan haka nan. Kuma ni a ganina yaro kamar Fahad ai zai iya zama da mata. Kuma yanzu abin kamar ya zama yayi yara ƙananu kake ganin ana yi wa aure. Kafin yaron nan ya je ya janyo mana. Cikin tsawa Abba ya katse wa Hajiya Zainab maganarta. Cikin masifa ya fara magana. O dama ashe ke ce kike zuga yaron nan akan sai ya yi aure yanzu ko? Dududu nawa Fahad yake? Shekarar shi 25.
Shi har ya san ya zauna da mata? Hmm, Allah ya kyauta. To masu saurare.